Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokacin. Da fatan kowa ya yi sallah lafiya, to Allah ya maimaita mana. So a yau ne muke komawa daga hutun sallah. So yau darasinmu zai kasance a kan headings, horizontal line da kuma comment. So kamar yadda a baya mun nuna muku yadda ake aiki da Visual Studio Code, so a yanzu kuma za mu shiga gadan-gadan cikin darasinmu na HTML. So yanzu a nan za mu shiga folder mu da muka yi creating, wanda muka sa masa suna Web Design Crash Course, ga shi nan a nan. Idan muka shiga kamar haka, folder idan ya buɗe mana, so za mu zo mu samu duk filin da babu rubutu kamar yadda ake gani, sai mu zo mu yi right click haka, so zai ba mu option kamar haka. So ga shi a nan, open with code, Visual Studio Code kenan, sai mu buɗe folder mu a cikin VS Code namu. So masha Allah, ga Visual Studio Code namu ya buɗe mana. Yanzu yau muka ce za mu yi magana akan headings da horizontal line da kuma comment. So bari mu buɗe wani sabon file, bari mu sa mishi headings dot. Kar ku manta, kamar yadda na faɗa muku, extension na HTML, a ƙarshen file ɗin za a sa .html. So ga shi mun buɗe, mun yi creating file namu mai suna headings. So kamar yadda a baya na yi bayani, simple way to generate wannan ka kawo code na HTML shine za ka taɓa key na shift sannan number 1. So zai baka exclamation mark, yana baka exclamation mark kawai sai ka yi pressing enter. Kana pressing enter zai kawo ma basics na code na HTML gaba ɗaya. So a yanzu gadan-gadan za mu shiga cikin darasin, muka ce yau za mu yi magana akan headings. Idan aka ce headings shine kamar yadda dai kowa ya sani, heading main abin da kake so ka yi magana a website naka. So muna da heading 1, 2, 3, 4, 5, 6 har 6. So yanzu kaman a nan bari mu ce muna so mu yi magana akan fasaha. Akan fasaha muke so mu yi magana. Muna so mu yi magana akan programming a site namu, muna so mu yi rubutu akan programming a site namu. So yadda za mu yi shi ne za mu ba ma wannan namu heading 1 namu, heading 1 namu wannan heading, za mu ce "What is programming?" So yanzu wannan shi ne heading 1 namu. Muna da headings daga 1 zuwa har 6. So me bambanci tsakanin heading 1 to 6 nan gaba ɗaya? Bambancin su, heading 1 ya fi girma a cikinsu. Idan kana son heading naka ya kasance rubutun babba sosai, shi ne za ka yi amfani da heading 1. Idan kuma ba ka so ya kai girman heading 1, sai ka yi amfani da heading 2. Idan ba ka so ya kai girman heading 2, sai ka yi amfani da heading 3. Bari mu ga, bari mu yi running, mu yi save tukuna, control S. So sai mu shiga, kafin mu shiga cikin browser mu, sai mu zo kan file ɗin mu yi right click, sai mu zo mu yi copying path. Idan muka yi copying path, mu shiga cikin browser mu.
Yawwa, ga shi browser mu. Mun yi copying path na file ɗin, sai mu yi pasting ɗin shi. Muna pasting, sai mu yi enter. So ga shi a nan a side namu ya cire mana "What is programming?" Wannan heading ne da muke so mu yi magana akan programming. So kun ga a nan heading 1 muka yi amfani da shi. So idan ba ma so girman rubutun namu ya kai heading 1, shi ne za mu yi amfani da heading 2. Bari ku ga bambancin. So nan wajen heading 1 ɗin, wajen 1 ɗin mu zamar da shi 2. So bari mu yi saving, sai mu je cikin browser mu mu yi running mu ga bambancin da yake tsakanin su. So kun ga girman heading 2 bai kai girman heading 1 ba. So haka abin zai ringa raguwa based on heading da ka yi amfani da shi. Bari mu ga idan muka yi amfani da heading 3 kuma, shi ba zai kai heading 2 girma ba. Haka zai na raguwa girman heading namu ɗin. Ka yi Control S ka yi saving, ka zo cikin browser ka ka yi refresh. So ana gani dai, a nan heading 3 bai kai heading 2 girma ba. Bari mu ga heading 4. Heading 4. Shi ma ba zai kai wancan ɗin girma ba. Shi ma ga shi bai kai heading 3 girma ba. Bari mu ga heading 5. Heading 5. Mu yi saving, sai mu je mu yi refresh. Shi ma bai kai heading 4 girma ba. Bari mu ga heading na ƙarshe, shi ne heading 6. Heading 6. Heading 6, mu yi saving, mu zo mu yi refresh. Kun ga yadda girman ya ringa raguwa. So duk lokacin da kana so ka yi magana akan wani topic ko wani abu haka, so ya za ka yi? Za ka sa wannan topic ɗin a cikin heading. Idan kana son heading naka, rubutun heading naka ya zama shi ne yake da girma sosai, za ka yi amfani da heading 1. Idan kuma girman heading 1 ɗin ba ka so, sai ka yi amfani da heading 2. Idan ba ka son heading 2, ka zo 3. Haka za ka na amfani da headings. So yanzu kuma a gurguje za mu shiga bayani akan horizontal line. Yanda ake yin horizontal. Idan aka ce horizontal line, layin da yake kasancewa a kwance shi ne horizontal. Vertical kuma layin da yake a tsaye. So ya za ka yi ka sa layin da yake a kwance a cikin website naka? Misali kana so ka rabe wasu abubuwa. Misali kana so yanzu a nan mun yi heading 1 ko? So kana so ka raba tsakanin heading 1 da kuma heading 2. So za ka iya amfani da horizontal line. Horizontal line tag nashi shi kuma ana amfani da HR ne kawai. In ka yi haka sai ka yi HR, sai ka rufe shi. Ka zo ka yi refresh na browser ka. So ana gani dai ga horizontal line namu. Bari mu sa heading 2 namu, shi ma mu sa mishi wannan. Heading 2 namu, shi ma bari mu sa mishi horizontal line a ƙasan shi. So ana gani dai ga shi yanzu a nan mun rabe tsakanin wannan heading 1 ne, bari mu sa mishi 2. Yawwa, ga shi a nan ana gani a browser mu, mun rabe tsakanin heading 1 da heading 2 namu ta hanyar amfani da horizontal line.
So haka ake amfani da horizontal line wajen rabe tsakanin abubuwa guda biyu ko kuma fiye da biyu. So mun gama da heading, mun gama bayani akan headings da kuma horizontal line. A yanzu a gurguje za mu shiga bayani akan comment. Me ake nufi da comment? Idan aka ce comment, ba komai ake nufi ba face abun nan bayani da za ka yi akan code naka. Misali, ka gina ma wani website, so wannan website ɗin bayan ka gama sai za ka miƙa ma mai shi. Bayan ka miƙa mishi, so wannan code naka yana so ya yi cross checking ko me ake faɗa, yana so ya ga abun nan code naka ɗaya bayan ɗaya, ya ga wani kalan method ka yi amfani da shi, su me da me ka yi amfani da su. So idan zai duba, in baka yi comment ba, ba yanda za a yi ya gane, amma ta hanyar yin comment ɗin zai san cewa a nan abu kaza ka yi, a nan abu kaza ka yi, a nan abu kaza ka yi. Wannan shi ne amfanin comment. Abu na biyu a comment, alal misali kana cikin coding sai ka samu wani error, error kuma ka yi ta ƙoƙarin fixing ɗin shi ya gagare ka, a maimakon ka goge code ɗin sai ka yi commenting na wannan line of code ɗin, domin idan ka yi commenting ɗinsu compiler zai yi ignoring, zai mantar da wannan line of code naka da ka yi commenting ɗinsu. Zai mantar da shi kaman ma rubutun babu shi a cikin code naka. Alal misali yanzu wannan "What is programming" H1 namu a nan, idan muna so mu yi commenting ɗin shi, mu ce yadda ake comment a HTML, za a yi amfani da less than, sai exclamation mark, sai hyphen hyphen haka. Wannan shi ne hanyar da ake bi domin a yi commenting. So bari mu ce muna so mu yi bayani akan code namu, muna so mu yi bayani akan code namu, sai mu ce wannan heading 1. Bari mu zo na ƙasan shi, bari mu zo wajen horizontal line, shi ma mu masa bayani akan me muke nufi a wannan code ɗin. Sai mu ce wannan horizontal line. Ƙasan shi muna da H2, wato heading 2, sai mu ce wannan heading 2. To haka ake amfani da comment. Yanzu a nan abin da ake nufi a nan, code naka ka yi bayani dalla-dalla ta yadda wani programmer in ya zo yana kallon code naka ya san me ka yi, me ka yi a nan, me ka yi a nan, me ka yi a nan. Alal misali, a heading 1 namu muka samu wani error, ko kuma ba ma so wannan heading 1 namu ya yi appearing, ya bayyana a cikin browser mu. Ta ya za mu yi mu ɓoye shi? Za mu ɓoye shi ta hanyar comment ne. So yanzu a nan bari mu goge comment na wannan. Yadda za mu yi mu ɓoye shi ta yadda ba zai nuna mana shi a cikin browser ba. Yanzu wannan ka buɗe comment ɗin, ka sa less than, exclamation, hyphen hyphen. So za ka zo baka rufe comment naka ba, za ka zo ka rufe iya code naka da ba ka so ya bayyana a cikin browser, iya shi za ka zo ka rufe shi ta hanyar hyphen hyphen guda biyu, sai kuma greater than. To yanzu a nan mun ɓoye heading 1 namu, ba ma so ya bayyana a cikin browser mu. So shi ne muka yi amfani da comment, muka yi commenting ɗin shi. Yanzu idan muka koma cikin browser mu, Ga shi a nan ya nuna mana "What is programming?" Amma the more muka yi refresh na browser, wannan line da muka yi commenting ɗin shi na heading 1 ɗin zai yi disappearing. Bari mu yi refresh. So kun gani, wancan line ɗin ya tafi. So haka ake amfani da comment a HTML. A nan insha Allah za mu dakata. Insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan, za mu kawo muku wani sabon shirin insha Allahu. So a nan muke cewa idan kana da tambaya, za ka iya tura mana tambaya ta wannan number 08149715017. Mun haɗu a wani sabon darasin mu.